أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar tashar Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu baki ɗaya, tare da addu'ar Allah ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Bayan wannan, ina yi mana addu'a da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna daga cikin waɗanda za su dace, suka dace a kwanakin baya kuma za su dace a wannan kwanaki da muke ciki na wannan babban wata wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da shi na Ramadan. Sannan kuma ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah Maɗaukaki mabuwayi mai iko akan kowa akan komai, wanda ya ƙaddari haɗuwar mu a wani sabon shiri na mafitar mu. Shirin da yake magana akan alkhairan da shari'ar mu ta musulunci ta ƙunsa, alkhairan da ba za su iya kirguwa ba, alkhairan da ba za a iya gama lissafa su ba, sai dai ma a riƙa dunƙule su ana faɗar su, sai dai hankali ya dinga warwarewa yana fahimtar su. Idan aka ce za a yi bayani akan alkhairan da musulunci ya ƙunsa, har duniya ta ƙare ba za a iya ƙara shi ba, saboda shi ne mafi girman ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa ɗan adam. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan haka. To, kamar yadda kuka sani, shirinmu na mafitar mu mun juya akalarsa gaba ɗaya, za mu riƙa bayani akan mafitar mu wanda yake tattare da Ramadan. Wato Ramadan kamar wani fili ne katafare wanda ba shi da iyaka, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sare mana. Wato kowannen mu yana da damar ya yanki iya yanda yake so ya yanka, ya shuka. Ranar girbi kuma shi zai ga iya alkhairan da zai gani na girba wannan alkhairi da ya shuka. Ga dai fili nan, wanda kuma ya ga ba zai yi ba shi kenan ya zauna. Ranar girba alkhairin zai ga kowa, duk wanda ya noma ya shuka zai ga cewar yana girba alkhairin. Subhanallah, kuma lokaci ya riga ya ƙure masa, ba zai taɓa dawo da abin da ya wuce lokacin da yake so ba. Allah ya tsare mu. To yau insha Allahu za mu yi magana akan godiyar mu a cikin watan Ramadan, wato yadda za mu gode wa Allah. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imta mu da ni'imomi bayyanannu da kuma waɗanda suke ba bayyanannu ba. Yana daga cikin aikin imani da Allah mutum ya gode wa ni'iman nan da Allah subhanahu ko ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana mabayyana da waɗanda ba bayyanannu ba, godiya, cikakkiyar godiya. Saboda godiyar Allah subhanahu wa ta'ala rabin imani ne. Wato imani abin da ya haɗa, ma'ana abin da ya ƙunsa abu biyu ne: godiya da haƙuri. Su suka haɗu suka yi imani. Duk mutumin da ya imani da Allah ya gode masa kenan. Haka ma wanda ya kafirce wa Allah ya butulce masa. Da haka kuma mutum idan ba haƙuri ba zai taɓa yin aikin da imanin sai kira shi yi ba, dole sai ya yi haƙuri. Idan mutum ba haƙuri ya yi ba, ba zai taɓa bin umarnin da imaninsa ya umarce shi ba.
Ma'ana sai mutum ya yi imani da Allah subhanahu wataala sannan Allah zai kira shi ya ce ka yi kaza, ka yi kaza, ka bar kaza, ka bar kaza. Da haka za mu ji a cikin Alƙur'ani idan Allah subhanahu wataala zai ba da umarni zai ce ya ayyuhal ladhina amanu, da masu imani yake magana. To saboda haka godiya babban abu ne a cikin rayuwar ɗan adam, a cikin aikin ɗan adam. In ba godiya babu rabin imani, idan ba godiya ba haƙuri babu imani. To idan muka lura da ni'imomin Allah subhanahu wata'ala a gare mu, za mu ga cewar duk yanda muka gode, kowace irin godiya muka yi, wallahi za mu ga cewar ba mu biya ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya kewaye mu da su ba, ya lulluɓe mu da su ba, ba mu biya ba. Domin ni'imomin Allah subhanahu wata'ala kamar yadda yake ce mana cikin suratul Nahl aya ta 17, ba za su taɓa ƙirguwa ba, ba za su taɓa ma'ana a iya ƙayyade ba za su ba, ba za su yi ba. Allah ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da haka ba su da iyaka, ga sunan barjak sun lulluɓe mu, suna kewaye da mu, dukkan motsin mu ni'ima ce ta Allah subhanahu wata'ala. To alƙur'anin da muke karantawa 'yan uwa a cike yake, a cike yake da bayyana wa ɗan adam. Wato Allah subhanahu wata'ala yana tabbatar wa ɗan adam, yana bayyana wa ɗan adam cewa ni'imomin da ya masa, yana tabbatar masa, yana bayyana masa ni'imomin da ya masa saboda me? Saboda ya gode. Kun ga wannan ma wani alkhairi ne na Allah subhanahu wataala. Idan mutum ya gafala baya ganin ni'imar da take tattare da shi, to Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani, a cike yake Ƙur'ani da tuna mana gafa ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya mana, saboda me? Mu gode mu tsira. Domin godiya ita ce sanadiyyar tsiran mutum. Godiya ita ce sanadiyyar samun alkhairin mutum a duniya da lahira. Godiya ita ce sanadiyyar alaƙar mutum da mahaliccinsa a alaƙa mai kyau duniya da lahira. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana ta tabbatar mana da ni'imomin nan, yana ta tuna mana ni'imomin nan, yana ta faɗa mana ni'imomin nan don mu gode, kada mu manta, kada mu kafirce musu, kada mu butulce kenan. Misali a cikin suratul Balad tun daga aya ta 8 har zuwa aya ta 10, Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da wasu ni'imomi wanda duk irin kafircin kafiri ba zai musa su ba. Idan ma mutum ya ce ba Allah, to yana dai tattare da waɗannan ni'imomi, kuma za a je a zo dolen sama, ko ba don jin daɗin ransa, ma'ana ko ba don biyayya ba, ko ala dole zai tabbatar da cewar Allah subhanahu wata'ala shine mahalicci. Allah subhanahu wata'ala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, alam naj'al lahu aynay. Wato Allah yana faɗa wa ɗan adam cewa shin ba mu sanya masa idanu ba? Ka sanya ya Allah. Sannan a aya ta 9 yake cewa wa lisanan wa shafatai, da harshe da labba biyu. Allah yana tuna mana cewar ya sanya mana idanduna guda biyu, ya sanya mana harshe, ya sanya mana kuma labba guda biyu. Ta mutuna waye daga cikinmu ya siya? Ba ma tunawa. Subhanallahi, muna cikin hatsari. Ubangiji Allah ka taimake mu mai ta tuna ni'imominka a gare mu, muna gode maka, muna neman yardarka, muna kusantarka da ayyukan da kake so ka yi da su. Saboda hatsari ne. Yanzu mun tashi mun gan mu da idanu, sai mu ga cewar kamar eh ai haka ne dama, as usual. Mutum ya tashi ya gan shi da idanu tun daga iyayensa nan ma da idanu, ga ƴan kowa a duniya na ganin da idanu, ƴan kaɗan ne zai ga cewar wani bashi da ido. Idan kuma aka ga mutum bashi da ido za a ce to mai lalura ce, kai kuma mai lafiya ne, saboda haka kai idon ka dama haka, haka dama zai kasance.
Wallahi wannan ɓatan kai ne. Idan muka duba me muka yi wa Allah ya sa mana idanun nan, mu duba mu ga ayyukan da ido yake mana, mu duba mu ga irin kariya da halittun da Allah subhanahu wata'ala ya yi saboda idan ya zauna ya yi aiki, kuma duka shi yake kula da su. Mutum ba zai san ido ni'ima ba ne sai ran da aka jarabce shi da ciwon ido. Bayan ciwon ido ko aka jarabce shi aka janye masa ƙarfin ido. Bayan janye ƙarfin ido ko aka jarabce shi aka yi masa ɗib, a da kuma yana gani ya dawo baya gani. Kuma ya je duk inda zai je aka ce ina ai idan nan sai dai ya zauna haka. Idan kuma tsiyayewa ya yi a ce to sai dai a sa maka artificial kawai wanda just for me fashion. To a lokacin mutum zai tuna ashe ba ƙarfinsa ba ne ya bashi wannan idan, ashe ba shi ba ne, alkhaliq ne alkhallaq. Sautari idan mutum ya zauna yana tuna abubuwa, duba mu ga ni'imomin da yake cikinmu. Allah yana sani, billahi alazim. Allah yana sane da every ni'ima da ya bamu, komai kankanta ta yana sane. Huwal alim wal khabir, yana sani. Yace da harshe da labba biyu. Muna tunanin muhimmancin harshe da baiwar da aka yi mana da shi. Inda ba harshe ta ina za mu yi kwaɗayi? Yanzu da mutane suka zama 'yan kwaɗayi, kawai su ba wa harshen su abin da suke so, ɗanɗano ɗanɗano. Mu duba mu ga wannan ni'ima. Mutum ya testing ɗin abu ya ji daɗin shi ta hanyar harshe. Ga labba biyu, idan labban mutum suka cire me zai faru? Allah ya tsare. To wannan ni'imar wa ya ba da su, wa kuma yake gadin su, wa yake kula da su? Subhana rabbi. Idan muka je ta ɓangaren likitanci muka ga cewa halittu da aka yi waɗanda suke tattare da harshen nan saboda me? Saboda me yayi amfani ya zauna lafiya, da wanda yake haɗe dukkan wani organs na jikunanmu. To me ta nazari waɗannan gabbai a wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala gabbai nawa ya faɗa? Daga ido sai harshe sai labba, gabbai uku. To me ta nazarin duka gaɓoɓin da yake cikin mu, wane ne ya mana su, kuma nawa muka bayar aka yi mana, kuma mun san lokacin da aka yi, kuma mu muke kulawa da su. Ba za ka san darajarsa ba sai lokacin da ɗaya daga cikin gaba ko suka samu mai matsala. Tukunna lokacin mutum ya tashi ta fafutuka, kuma ba lalle ma su dawo yanda suke a daɗin ba, sai dai wani iko na Allah. To a aya ta 10 kuma Allah subhanahu wata'ala sai yake faɗar wata gagaruman ni'imarsa, gagaruman ni'imarsa gare mu. Yace wa hadainahu najdain, kuma muka bayyana masa hanyoyi biyu, wato ɗan adam. Menene hanyoyi biyu? Allah subhanahu wata'ala, wato Allah subhanahu wata'ala ya bayyana wa ɗan adam hanyoyi biyu. Hanya ta farko ita ce hanyoyin da zai sa hanyoyin alkhairi. Hanya ta biyu hanyoyin sharri. Ta wani hanya yi masa wannan? Ta aiko masa manzanni dalla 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 dalla. Ga hanyar da mutum zai bi ya tsira, wallahi, ya kuma bi ya gani, yana bi zai tabbatar da cewar haka ne. Ya zauna lafiya da mahaliccinsa, ya zauna lafiya a rayuwarsa ta duniya, ya zauna idan ya je lahira ya zauna lafiya. Ita ce hanyar alkhairi. Allah subhanahu ta'ala ya yi masa kuma bayanin idan ya bi waccan hanyar, hanya ce ta sharri. Da haka tunkan tunkan inda za ta kai shi a mafi sharrin rayuwa da yanayi za ta kai shi shine wuta. Kuma a duniya ya rayu da gurɓatacciyar rayuwa, ba shi da alaƙa da mahaliccinsa, sannan ba zai ji daɗin rayuwa ba, sai dai ta fakan-fakan yi ta katantanwa har ya kifi.
To wannan ni'ima da Allah subhanahu wata'ala yi wa ɗan adam ba ƙaramin alkhairi bane, shine mafi girman ni'ima. Wa hadainahu najdain. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana ga abin da ya tanada a lahira, abu biyu ne, abu biyu ba na ukunsa. Katafariyar ni'ima wacce ba za ta iya misaltuwa ba, sai dai kawai a faɗe ta yanda take dai, wane mutum, sai dai mutum ya je, sai dai kawai a misalta ta. Sannan da wata riƙaƙƙiya, subhanallahi, riƙaƙƙiya bushasshiyar azaba da take cikin lahira, wadda duk yanda mutum zai faɗa sai dai kawai a yi masa kwatance don hankalin da aka bashi ya ɗan iya hararowa. Amma wane mutum, Allah kai mana tsari da ita, sai wanda ya je ya shige ta shine Allah ya tsare zai san cewar me ake faɗa masa. To wannan duka waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wataala ya bayyana mana, sai ya bayyana mana wannan wahadainahu najdain, ga hanyar da za a ba a samu wannan katafariyar ni'ima, ga hanyar kuma da idan aka bi ta za a faɗa cikin kuma waccan busasshiyar rayuwa. Wannan bata isa ni'ima ba, ta isa ni'ima. Da haka Fudail bin Iyad, Allah ya masa rahama, wani dare sai ya karanta waɗannan ayoyin. Yana karanta faɗin Allah subhanahu wataala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, alam naj'al lahu 'aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu an-najdayn. Sai kuka ya fashe da kuka, yi kuka. Sai aka tambaye shi dan me yake kuka, aka tambaye shi me dalilin kukansa, sai yake cewa hal bitta shakiran lillahi an ja'ala laka lisanan tantiqu bihi. Yace shin, yana tambaye, ka taɓa kwana kana mai gode wa Allah da ya saka maka harshen da kake magana da shi? In ba harshen nan fa ba magana. La ilaha illallah. Idan ba harshen nan ba magana. Shine abin ya bashi kuka. Yace kuma da idandunan da kake gani. Sai kuma ya kama lissafo ni'imomin Allah subhanahu wata'ala, ya faɗi wancan, ya faɗi wancan, ya faɗi wancan. Da yake Allah bayan ya kasance alkarim to kuma alhalim ne. Bayan ya kasance alkarim, masu sauraro masu bibiyar shirye-shiryen Markaz Tarbawi, ba ku da buƙatar na fassara muku me ma'ana alkarim, kuma ba ku da buƙatar na fassara muku me ma'ana alhalim, saboda already kun san su a hanyar sanin Allah. Wato bayan Allah subhanahu wataala ya kasance alkarim ne kuma alhalim, don haka ni'imominsa ga sunan birjik, arrahman ne birjik, kuma alhalim ne mai haƙuri. In ma baka gode ba, ta shi dai ga ni'imomi nan, haka yake zai baka. Ya riƙa lissafowa, ya riƙa lissafowa. To ƴan uwa, akwai babban ni'ima bayan wannan da Allah subhanahu ta'ala ya bada idanu, ya bada harshe, ya bada labba da sauran sassan jiki. To babban ni'ima kuma a jiki shine lafiya. Mun san cewar idan ba lafiya, duka waɗannan gaɓoɓin kuma zai zama cewar ba za su yi aiki yanda ya kamata ba, ba za a more su ba. Bayan wannan, bayan ya ba da lafiyar, sai kuma ya ba da rayuwa, wato rayuwar tsawon ran da mutum zai ji daɗin waɗannan ni'imomi da ya yi masa da lafiyar da ya bada. Yana sani Allah subhanahu wata'ala shi shirya waɗannan abubuwa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala a cikin sautin Takasur aya ta 7 yake cewa wala tus'alunna yawma idhin anin na'im. Wato Allah subhanahu wata'ala lallai sai ya tambaya a ranar kiyama game da ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu. Wallahi sai ya tambaya.
Da haka idan mutum yana cikin ni'imar Allah ya zama very very careful, wallahi Allah yana sani, yana sane da, yana ƙididdige da duk wani abu da ya bayar. Abin da kawai yake so da kai, kai lura, kai aiki da hankali, ka san cewar shi ya baka wannan ni'ima, sannan kuma kada ka saɓe shi da wannan ni'ima, ka gode masa da ita. Shi kenan ka haye. Ya ƙara, ya ƙara, ya kuma ƙarawa. Kuma ko ranar tambaya ta zo za ka fita. To ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaya fa a kanta, ba wai fa irin ta irin sai ya ba wa mutum shahararren kuɗi ba, ko sai ya ba wa mutum irin haka, irin masu fada fada kaza da kaza, ma'ana ma'abota fadoji, ma'ana mutum yana da fada, yana da kuɗi, yana da masu wai kawai zai tambaya ba. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa, hadisin Abu Hurairah ne ya kashi daga Annabi alaihi salatu wassalam, Tirmidhi ya rawaito shi, Albani ya sahaha shi. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa farkon ni'imar da za a tambayi bawa a kanta a ranar kiyama shine za a ce masa, yanzu ashe ba mu baka lafiyar jiki ba? Haka Allah zai tambaya. Ashe ba mu baka lafiyar jiki ba? Sai mutum ya bada amsa. Idan an bashi ya faɗa, to me da ita? Haka muna wasa da lafiyarmu, mutum ya ƙare ƙuruciyarsa, mutum ya ƙare lokacinsa, mutum ya ƙare energy ɗinsa duka, billahi al'azima, akan nonsense. Haka ake. Bayan wannan ni'imar lafiyar jiki, sai kuma a tambaye shi, kuma muka ƙosar da kai da ruwan sanyi? Mun sani dukanmu mu mutane ne 'yan adam. Daga cikin abin da mutum zai yi amfani da shi ya ji farin ciki, ya ji daɗi, ya ji saka yau, ya ji wata irin ni'ima, daga cikin manya-manya akwai mutum ya sha ruwa mai sanyi, musamman lokacin da yake jin ƙishirwa. Ko mutum baya jin ƙishirwa ya sha ruwa, bana nufin ruwan sanyi irin haka wanda zai cutar, a'a, ruwa wanda yake ruwa na hankali. A lokacin nan mutum subhanallahi zai tabbatar da ni'imar Allah. To wannan yana sane da ya bada ita. Maza maza lokacin da mutum ya kwankwaɗi ni'imar Allah ya gode. Duk lokacin da ya lura da ni'imar Allah ya gode. Duk lokacin da ya tuna da ni'imar Allah ya gode. Haka waɗannan shine farkon tambayoyin da za a yi wa mutum. Farkon tambayar da za a yi wa mutum akan mai lafiyar jiki da yadda Allah subhanahu ta'ala ya ƙosar da mutum ruwa mai sanyi. To bayan wannan ‘yan uwa, a taƙaice waɗannan ni'imomi ne fa duka wanda suka mi keɓanci abubuwa subhanallahi irin na halitta. To a azamin ni'ima, mafi girman ni'ima wadda babu wadda za ka kara ta ta daidai da ita, babu a faɗin duniya, babu. Ni'imar da aka yi wa ɗan adam, ni'ima mafi girman ni'ima shine Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da kai hanya madaidaiciya, wato hanyar addininsa, hanyar bin manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ita ce kankat. Malam yake cewa idan da mutum zai shafe gaba ɗayan rayuwarsa yana mai sujjada, yana mai ruku'i, wallahi gaba ɗayan rayuwarsa sujjada ce ta godiya, ruku'i ne na bauta saboda godiya, wallahi bai cika wannan haƙiƙanin godiyar ba. Idan aka shirye mutum ba, ai an gama masa, an gama masa. Ni'matul imani wal islam, babu ni'ima, babu ni'imar da ta kai ta balantana ta fita, amma ba da ni'ima. In aka ba mutum an gama masa komai. Bayan kuma haka mutum ya gode wa Allah, ya yaba Allah akan wannan ni'imar, shi ma kuma ibada ce.
Duba karamcin alkarim, karamcin ashakir ashakur. Ka gode a baka, ka gode shi ma ibada ne. Saboda haka kasancewar mu muna cikin watan Ramadan, sai mimi abin da ya dace da mu ya zama cewar dukkanin ibadar da za mu yi wa Allah, daga ɗaukan azuminmu da ibadun da za mu yi a cikin wannan azumi da ibadun da za mu yi da dare, dukkan abin da za mu yi within wannan Ramadan ya zama cewar dukkaninsa mun ƙudurce godiya ne ga Allahnmu subhanahu wa ta'ala wanda ya mana ni'ima ta musulunci. Malamai suka ce godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tana da darajoji biyu, wato tana kan daraja guda biyu, godiya ta farko da godiya ta biyu. Mutum ya zama mai godiya ga godiya ta farko. Akwai godiya wacce take wajib wajib wajib, idan mutum bai yi ba zai faɗa, wallahi zai faɗa. Godiya da take wajibi wajibi ba mai ɗauke maka ita, in baka yi ba kuma bismillah. Ita ce mutum ya aikata wajiban da aka ce masa ya aikata, ya kuma bar abin da aka haramta maka sa aka ce kada ya aikata. Khalas. To duk wanda yi wannan ya gode wa Allah subhanahu wataala godiya ta wajibi. Wannan ita ce godiyar da aka wajabta mana dole mu sai mun yi. Ashe kenan bin umarnin Allah subhanahu wataala da kaucewa saɓan Allah ita ce godiya, kuma wacce aka ce dole sai mutum ya yi. Idan mutum bai yi ta ba ya butulcewa Allah. Kun ga me kenan? Dama kamar yadda wannan ɗazu na faɗa, kalmar kafirci ita ce me? Ita ce butulcewa. Asalin kalmar kafirci mutum ya wannan butulcewa ne. Da haka dukkanin wanda zai riƙa tauye wajibi, ya riƙa kutsawa cikin abin da Allah subhanahu wataala ya haramta, to godiyarsa ga Allah subhanahu wataala naqis, tauyayya ce, ba cikakkiya bace, ba cikakkiya bace. Abinda kuma za mu fahimta shine gabatar da wajibi, wato mutum ya wajibinsa ya bar abin da Allah subhanahu wataala ya haramta masa, menene? Godiya ne ga Allah subhanahu wataala wacce aka wajabta. Da haka wasu daga cikin salaf, Allah ya musu rahama, suke cewa godiya ga Allah subhanahu wata'ala ma'anarta shine ka bar saba masa. Duk wanda ya bar saba wa Allah subhanahu wata'ala to ya gode masa. Wasu daga cikin salaf ɗin kuma Allah ya musu rahama sai suka ce godiya ga Allah subhanahu wata'ala abinda ake nufi da ita shine kada mutum ya nemi taimakon wani abu daga ni'imar da aka bashi akan ya saba wa Allah, akan ya saba wa Allah. A nan a ƙasarmu aka yi fatawa wanda wai ake ce masa wai malam, saboda musulunci ya koma baƙo, ya koma baƙo ake ce masa malam. Ba a bambance mai wa'azi daban, malami daban. To shi baya daga cikin waɗannan gaba ɗaya, amma ake ce masa malam. Yake cewa mace za ta iya zuwa ta yi fasikancin zina don ta ci abinci. To ni'imar da Allah subhanahu ta'ala kenan ya mata ta jikinta, za ta iya neman taimakon wannan ni'ima akan ta saba Allah subhanahu ta'ala. Subhanallah, kuma ya zauna lafiya. Amma kuma Allah ba zai bar shi ba, saboda addini na Allah ne, ba na wani bane, ba kuma na ra'ayin ba kuma ra'ayin wani bane. Da haka duk mutumin da yi wa addini kutse, Allah subhanahu wa ta'ala yana nan ya tanadi abin da zai saka masa tun daga duniya. To subhanallahi, Shine kada mutum ya nemi taimakon wani abu na daga ni'imar da Allah ya bashi akan ya saba masa. Kamar misalin da na faɗa. Kamar misalin yanzu mata za su riƙa yin amfani da kyansu, kyau ni'ima ne. Ni'ima ce babba wadda Allah subhanahu ta'ala ya karrama ɗan adam da ita. Su yi amfani da kyansu saboda ya taimake su wajen su yi sabo, su janyo hankalin maza, su lalata tunanin maza, su taɓarɓara maza. Subhanallah, wannan duka. To, ko mutum ya yi amfani da wayan da Allah subhanahu ta'ala ya bashi da basira ya riƙa cutar mutane, duka wannan kafircewa ni'imar Allah subhanahu ta'ala ne. To sai godiya ta biyu ita ce godiya ta mustahabbi, wato godiyar da ake so bawa ya yi. Godiyar da ake so bawa ya yi ita ce bayan ya gabatar da wajibansa, kun ga dole ne, sannan ya bar abin da aka haramta masa, wannan godiya ce kun ga ta wajibi. Sai kuma ya kawo nawafil, wato nafilfilu na bin Allah, na yi wa Allah ba'a, kamar sallah, nafilfilin sallah, nafilfilu na azumi, kun gane, nafilfilu na sadaka, sadaka ta wajibi mecece zakka. To sadaka bayan zakka fa wadda mutum zai yi irin kamar misali ga ƴan uwa ko haka dai mabukaci, wannan nafila ce, ba wajibi ba ce. Haka kamar azumin da mutum zai yi bayan Ramadan, wannan azumi ne na nafila, ba wajibi ba ne. Kamar sallah mutum da zai yi rawatib ko sauran irin nafilfiloli na Annabi alaihi salatu wasallam da mutum zai yi bayan sallah biyar da aka wajabta masa, wannan duka nafilfilo ne. To duka ma ayyukan alkhairi wanda bayan wanda suka wajabta a gare ka, ka gabatar da su, sai kuma ka zo kai na nafila. To subhanallah, wannan ita ce godiya ta mustahabbi, wanda idan mutum bayan ya gama wajibinsa idan ya zo ya yi ta, to haka ake so. Ita ce wadda Annabi alaihi salatu wassalam yake yi. Bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya cika wajibinsa, sai kuma subhanallahi, neman kusancin Allah da nafilfilu. Mun san dai, ko in ce mun san wasu daga cikin nafilfilin Annabi alaihi salatu wassalam. To bayan waɗannan nafilfilu, subhanallah, a cikin waɗannan nafilfilu ne hadisin da Nana Aisha ta kawo wanda take tausayawa Annabi alaihi salatu wassalam saboda garin nafilfilu har ƙafafuwansa suka kumbura, da take faɗa masa irin ya hutar da kansa mana, shi da aka yi masa kaza, take faɗan baiwawaki da alkhairai da ni'imomin da Allah ya masa na gafarta laifi. Sai ce, afala akuna abdan shakura, shin bana kasance, bana zama bawa mai godiya ba? To kun ji godiya ne. To saboda haka, to wannan ita ce godiya mustahabbi. Godiya ta farko ta wajibi ita ce ka gabatar da wajibanka, ka bar haramun. To idan muka duba wannan, ƴan uwa, za mu ga cewa tarin alkhairan da Allah subhanahu wataala ya mana a watan Ramadan, baki baya iya faɗarsa, baya iya faɗarsa, sai dai a dinga jumla, wani lokaci kuma a ɗan ɗauko ɗaya a yi bayani a kai. Duba, yi mana alkhairi yanzu da ni da nake magana, ku da kuke sauraro, duka mun yi musharaka na alkhairin Allah ya taimake mu muka ga watan Ramadan, muka kawo har wannan ranar, wanda dududun Ramadan saura kwana nawa ya tafi. Alkhairi ne, dama ce. Da me za mu gode wa Allah? Ya Allah ka yafe mana. Da me za mu gode wa Allah akan wannan alkhairin da ya mana? Bayan wannan da muka gani, ya arzuta mu da lafiya. Da ku da kuke sauraro da ni, alhamdulillah, duka lafiyar mu kalau, haka nake fata. Haka nake fatan kamar yadda nake lafiya kuma haka kuke lafiya. To wannan wani alkhairi ne katafare. Kenan ya ba mu dama, bayan ya nuna mana, kuma ya ba mu opportunity na me mu amfani da wannan lafiyar, mu ribaci wannan lokacin. Sannan bayan wannan alkhairi kan alkhairi, ya nufe mu mu riƙa tunasar da kanmu, muna caje kanmu Yanda muna cajin kanmu, yanda za mu dinga encouraging ɗin kanmu, subhanallahi, muna mai tashi mu yi ibada saboda mu nemi kusancinmu da Allah subhanahu wataala. Wannan duka a cikin alkhairan ne fa wanda ba za su ƙirgu ba. Bayan wannan, mu duba mu ga katafaren alkhairi irin na watan Ramadan, bayan azumi da mutum zai yi, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa lissa'im farahatan, ga mai azumi akwai farin ciki guda biyu. Lokacin da ya zo shan ruwa akwai farin ciki na musamman, mutum ya ga abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ya sare masa, ya hore masa. Wani lokaci yawanci da Ramadan ana sanja cima, ma'ana yanda abubuwan da ake ci ba not a sauran kwanaki, na musamman ne. Ko da irin ba a yi almubazzaranci ba, an ci iyakar irin abin da ake buƙata, to za ga abubuwa ne masu kyau fiye da lokacin da ba Ramadan ba. To mutum ya yi ni, subhanallahi, yana ibada ba ci ba sha, sai kuma aka bashi wani lokaci da aka yarje masa, aka kuma yassare masa, aka hore masa, ya ga different abubuwa gashi nan, at least ga ruwa, ga wani drink da zai iya sha, ga fruits, alhamdulillah, ga ɗan wani abu da zai iya ci, alhamdulillah, duka a lokaci guda. To wannan farin cikin, subhanallahi, ya buɗe bakin shi yana mai farin ciki. To Annabi alaihi salatu wasallam ya ce lisa'in farhatan, lisa'in farhatan, wannan farin ciki lokacin da zai buɗe baki, sannan kuma ga farin ciki ran da ya haɗu da Allah, aka baje masa ladan wannan azumi. Ubangiji Allah, ka sa muna daga cikin bayinka masu imani, bayinka masu son ka da gaske, bayinka masu binka da gaske, bayinka waɗanda suke jin tsoronka da gaske. Allah subhanahu wata'ala, ka ƙarfafi imani a cikin zukatanmu, ka taimake mu mu gode maka. Allah, alkhairan da kai mana, da wanda muke iya tunawa da waɗanda ba ma iya tunawa, mu ajizai ne, da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, ya Allah, da waɗanda muke jiyo ƙanshinsu da waɗanda suka yi nesa da mu kuma muna tattare da su sun lulluɓe mu, ya Allah, mun gode maka a kansu. Ubangiji Allah, ka ba mu ikon mu yi maka godiya a kansu. Allah, ka hane mu mu butulce maka. Allah, ka hane mu mu nemi taimakon su wajen mu saba maka. Allah, ka tsare mu ya Allah. Allah, ka karɓa mana azumin mukan mu. Allah, ka taimake mu mu kammala watan Ramadan ɗin mu fiye, mu yi abu fiye da abin da muka yi a farkon Ramadan. Ya Allah, ka karɓa mana. Allah subhanahu wata'ala, ka samu cikin bayan ka yantattu, ka ba mu aljanna. Allah subhanahu wata'ala, ka shiryar da mu, ka shiryar da dukkanin ƴan uwanmu musulmai. Amin. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.